Munan tafi.
Ita wannan haɗaka magana ce ake yi domin a samu a haɗa kai kau da wannan gwamnati, an kawo wa al'umma maslaha da za ta daidaita rayuwarsu dangane da kakanikayi da suke ciki a wannan mara na mulkin jam'iyyar APC.
Bola Ahmadu Tinubu. Wannan mukami da ka ba kantoma shugaban jam'iyya, mun yadda yanzu lokaci yayi zaka saita jam'iyya, zaka kori wa'annan mutane 'yan kama wuri zauna wayanda suke hallaka jam'iyya.
Mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ko ka turo ƙofa ilalashi Ganduje cewa a lallaba a janyo ka a haɗe don ka samu koma. Magana ce mu 'yan kasuwar waya ta Farm Center 2027 sai mun tuntsurar da kujerar Kwankwaso a sama, mu zo kuma jihar Kano mu taka farantin buƙatar Abba Gida Gida.
Mai girma zababben gwamna, muna ba da shawara a matsayinka na gogaggen dan siyasa wanda yake ka san yan wanki da guga, wannan abu da aka ɗauko na za a biya tsofaffin kamsuloli kuɗin su, a dakatar da wannan abu, mai girma gwamna.
Ku dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Harshen Ka Alƙalinka. Shirin da kan bayi wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa tsari irin na demokaradiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba da dama, ba tare da ƙetare iyaka ba. Gumu dai ta yi gumu. Domin tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaɓen da ya gabata na kakar 2023, Mr. Peter Obi, ya faɗi matsayarsa kan shirye-shiryen haɗa majar 'yan hamayya da nufin kawar da shugaba Bola Ahmed Tinubu daga mulkin ƙasar nan a kakar 2027. Mr. Peter Obi ya ce maganar haɗa maja domin kayar da gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin Tinubu ba ita ce mai muhimmanci a gurinsa ba. Abin da ya dame shi shine ceto Najeriya daga ƙalubalen da take ciki. Yana mai cewa abin da ya kamata 'yan siyasa su baiwa muhimmanci shine kawar da talauci, gyara makarantu da asibitoci da tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma, domin shine umda. Idan ba ku manta ba, an rawaito cewa wasu manyan 'yan siyasa daga jam'iyyun hamayya irin su Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi da ma Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso da waɗansu cikin jam'iyyar APC na tattaunawa kan yiwuwar haɗa maja domin kawar da shugaba Tinubu daga mulkin ƙasa a kakar 2027. Ko da yake Peter Obi ya ce shi babu ruwansa da duk wata maja da ake shirin haɗawa da nufin amshe mulki kaɗai, ya ce a gurinsa abin da ya fi shi ne a tattauna kan ƙasa ko da za a haɗa kai, to a tattauna makomar ƙasa, domin sau da yawa muna watsi da abin da ya kamata mu yi, mulki kawai ake hange, ba wai ci gaba ko makomar ƙasa ba. To sai dai jigo cikin jam'iyyar PDP Kano, Honorable Jafar Sani Bello, ya ce batun haɗakar da ake magana dai a mahangarsa al'amari ne da zai zamto maslaha ga al'ummar ƙasa, duba da halin matsi da 'yan ƙasa ke ciki a ƙarƙashin mulkin gwamnatin APC.
Ita wannan haɗaka magana ce ake yi domin a samu a haɗa kai kau da wannan gwamnati, an kawo wa al'umma maslaha da za ta daidaita rayuwarsu, ta ɗora ƙasar akan turbar ci gaba don sama wa 'yan ƙasa Najeriya sauƙi a dangane da kakanikayi da suke ciki a wannan mara na mulkin jam'iyyar APC. In an yi kuma wannan haɗaka, kamata ya yi a haƙura a tsaya a duba waye ya fi cancanta a sa shi a gaba. Wanda wannan in an duba duka za a ga cewa Alhaji Atiku Abubakar shi ya fi cancanta da a bawa wilayar ƙasar nan.
Honorable Jafar, a bari haɗakar ma ta tabbata ma, kar wasu ce kun zo da batu na son kai. Kar ka manta PDP ta ku fa talakawan Najeriya ne suka kore ta. Yanzu an yi haɗaka an baiwa Atiku takara, kana ganin za su yarda da shi?
Ai magana ne maka ta cancanta. Mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar shine shekara 8 yana mataimakin shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, wanda an ga irin gwagwarmayar da ya wajen ganin ya daƙile yunkurin Chief Olusegun Obasanjo na tazarce karo na uku. Wannan ya nuna cewa mutum ne wanda zai iya karɓar sitiyarin ƙasar nan kuma a ce madalla san barka.
Jigo cikin jam'iyyar PDP babbar mai hamayya a nan Kano kenan, Honorable Jafar Sani Bello. To sai dai magoya bayan jam'iyyar APC irin su Honorable Abbas Shehu Ɗan Small jinjinawa shugaba Tinubu yake yi, bisa mukami da ya baiwa shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A cewarsa dai lokaci ne da Tinubun zai saita jam'iyya.
Zan yaba shugaba Bola Ahmadu Tinubu. Wannan mukami da ka ba kantoma shugaban jam'iyya, mun yadda yanzu lokaci yayi zaka saita jam'iyya, zaka kori wa'annan mutane yan kama wuri zauna wayanda suke hallaka jam'iyya. Kullun a jihar Kano magoya bayan APC zaizaya suke. Muna kira da minista Kiyamus, kai hankali, mutumin na ya saba yanke yanke. Bisa zargi ya saba sai da makabarta, masallatai, makarantu, ya saba sai da asibiti, to bare iya.
To amma kuma da kake cewa suna sa kuna zaizayar magoya baya, baka ga irin rawar da shugaba Bola Ahmed Tinubu yake takawa ce ta haifar muku da haka?
Rashin shugabanni ne na gari babu da kanan jihar Kano, ba su da aiki illa su kullo Kano kitimurmura. Shi yasa muke wa Allah godiya, Allah ya kawo lokaci bawan Allah nan duk ƙarshen tika tiki tik duk ma wanda suke haɗo Kano wani kulla kulla an gane ku ba kwa kishin Kano, mutane ne waɗanda buƙatar ku ce a ga ba buƙatar al'umma ba. Wannan gwamnati ta jihar Kano, hidima da ta zo ta wa al'ummar jihar Kano a wannan mako, ina so a ci gaba da taya ta da addu'a. Kuma dole mai girma gwamna mu gaya maka ka ci gaba da riƙe kwamanda na goda, domin shine yanzu sabon kwamandan ka a harkar rediyo.
Batutuwan na Honorable Abbas Shehu Ɗan Sumul na zuwa ne a yayin da Honorable Musa Mujahid Zaitawa ke baiwa mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin kariya a salansa na mai da kura.
Yau Jafar Jafar shi ya fito yake faɗan ƙazafi akan Sanata Barau Jibrin wanda ba shi da hujja, kuma a gaban idan Jafar Jafar gwamnatin Kwankwaso da Abba Kabir ta zo ta rushe kasuwannin talakawa. Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya bada shinkafa a rabawa talakawa, ya bada takin zamani a rabawa talakawa, makarraban gwamnati suka yi habzi da kayan abincin. Jafar Jafar babu inda ya fito ya Allah wadai da wannan abin da bai kai wannan ba kankanta. Jafar Jafar yana fitowa ya magana akai domin ya fake da rigar shi dan jarida ne, wanda yau ta kai wai Jafar Jafar ne yake cire laifi akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje duk da irin batancin da yi masa na bidiyo da ya saki a shafinsa na Daily Nigerian na dala. Yau ya ɗauko laifin ƙazafi ya ɗora wa Barau Jibrin domin wata siyasa da zargi yake nema ya hau kansa akan cewar sa shi aka yi irin yadda aka sa shi wancan al'amari da Sanata Barau Jibrin ya kawo Northwest Development Commission domin warware matsalolin ilimi, matsalolin rashin tsaro, matsalolin yaran mu sun zama 'yan daba, ana kidnapping na arewa. Jafar Jafar babu inda ya yabi Sanata Barau Jibrin. Saboda haka muna tambaya gare shi, waye ya bashi wannan kwangila?
Honorable Musa Mujahid Zaitawa na mai da kura. Shi ko shugaban masu sayar da doya a kasuwar Dawanau, Alhaji Ado Muhammad, goyon bayan sulhun da wasu 'yan siyasa ke neman ya tabbata tsakanin Kwankwasa da Ganduje yake yi.
Na yabawa wasu 'yan majalisa wadda nan suna maganar sulhu tsakanin tsohon gwamna Ganduje da mai girma jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan abin a yaba musu ne domin sulhu alkhairi ne. Ni na yabawa Murtala Baffa Babba, na yabawa Abdulmumin Jibrin Kofa. Abin mamaki, wannan sulhu ba su kamata ma su yi magana ba. Wanda ya kamata su yi magana, ina malamanmu na jihar Kano, ina sarakunanmu na jihar Kano, ina attajiranmu na jihar Kano, sun yi gum da bakin su. Mu kuma abin da muke so, Kano ta zauna lafiya. Idan Kano ta zauna lafiya, domin tabbatar kowa zai ji daɗin harkokinsa a Kano. Ai wannan mutane ba sa son sulhu, ai su kullun so suke su ga an bata, ana fada da gaba da wancan, su ba sa son zaman lafiya, domin su wannan mutane nan abincin su yake, idan ba su hada ba ba za su samu abinci ba. Mu kuma da muke yan kasuwa, wanda so muke jihar mu ta ƙara haɓaka akan tattalin arziki da kasuwanci, muna son ai sulhu, kowa ya tsaya a jam'iyyarsa. Amma mun yadda duk wanda Allah ya bawa gwamna a Kano a daina hada gaba, a daina kayan daba. Kuma zan yaba gwamna Abba Kabir Yusuf bisa ayyukan da yake alkhairi a jihar Kano. Kwanan ya ba da tumaki da awaki da shanu, ya ba wa yara wanda suka gama makaranta domin su dogara kansu fannin noma. Wannan abin alkhairi ne. Abba sai ya takwas da yadda Allah, mu muna nan muna goyon bayansa.
Alhaji Ado Muhammad na biya wannan zance, sai ga Mustapha Jeje Sheka ya shigo yana cewa akwai wata guguwa wadda za ta taso daga Kano ta Arewa ta murƙushe gwamnatin ANPP a cewarsa.
Da akwai wata guguwa da za ta taso a shekara ta 2027 daga Kano ta Arewa. Wannan gwamnatin ta Kwankwasiya, tun daga kan Madugu har mai girma gwamna, duk wani ɗan gwagwarmaya da ka sani a cikin jam'iyyar APC, lokaci ya kusa da za mu kawo ƙarshen wannan gwamnatin wacce ta kasa taimakawa al'umma. Alfarman limamin mala'iku, 2027 Barau ne gwamna a jihar Kano.
Amma ai kana ji gwamnan a kwana-kwana ne yake cewa Allah suka riƙa, kuma 2027 ɗin ta Allah ce.
Mu ma mun yadda da haka. Godiya ta musamman ga 'yan gwagwarmaya na gidan Barau Maliya, mai girma Honorable Baban Iya, an yi taro ya yi albarka, an rabawa yara 56 kekunan zuwa makaranta, an ba da bulo guda 16,500, an rabawa mata jari, an tallafawa mutanenmu da suke gwagwarmaya akan danja danja ta jihar Kano. Wannan abu da kake shine halin Barau Baban Iya. Duk wani ɗan gwagwarmaya a jam'iyyar APC, musamman mu 'yan gidan sanata, muna godiya a gare ka. Barau muke a jihar Kano, Barau ne amsa.
Mustapha Jeje Sheka na matsawa. Abdul Jami'iyan Katsari ne ke yabawa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf kan abin da ya shafi harkar lafiya, ko da yake ya aika saƙo kuma.
Asibitin Mariri, kati na asibiti ₦50, a lokacin Ganduje ₦200 ne. Ruwa a asibitin Mariri, idan ka ɗauki ₦5,000 za a baka roba biyu jibga jibga, an ka je wani kemis ɗin ₦10,000 za a ce maka. Muna godiya mai girma gwamnan jihar Kano. Shi yasa mai girma Honorable Barista MD Hassan, dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, jagora ne wanda yake sauke nauyin al'umma karamar hukumar Dawakin Kudu. Duk mutumin da wancan jagoran gangan da sakataren koka aka zo aka cire shi ya kuma naɗa kansa mataimakin jagora, to shi ba jagoran komai ba ne, domin ko a mazaɓa bai isa ya sawa bai isa yana ba. Kuma idan ka sake zuwa ka zo ka ci mutuncin mai girma dan majalisar tarayya Barista, to za mu tone tone, domin Dawakin Kudu babu mazaɓar da baka da mutum goma goma wa'anda kake rigima da su.
Amma baka ga watakila batutuwan da yake akan shi dan majalisar gyara kayanka ne?
Kun ɗauko barista dama kun saka shi ne ba da zuciya guda ɗaya ba. Mai girma barista ya yi aikace aikace a karamar hukumar Warawa, a karamar hukumar Dawakin Kudu. Duk mutumin da ya ƙara taɓa mutuncin barista, wallahi tallahi jagoran gangan, idan ka shirya mun shirya da mu da kai rigimar siyasa. Salamu alaikum. Ko mutuncin Ali Yahuza, ko mutuncin barista, ko mai girma Yusuf Dan Bagira ka ƙara taɓa, babu wanda za mu kuma zuba ido ya zo yi mana irin wannan cin kaca.
Abdul Jami'iyan Katsari na aika saƙo muka jiyo mataimakin daraktan tafiyar siyasar tsohon wakilin Tarauni, Honorable Hafiz Ibrahim Kawu. Yaya Hassan na jawabi yayin rabanta goma shi da ya baiwa al'umma.
A nan wurin akwai ciyamomi guda 10 da sakatarorinsu na mazaɓunmu guda 10 na Tarauni mai albarka. Akwai kuma mutane 'yan jam'iyya ɗaiɗaiku da za su amfana. Akwai mashina da aka raba ma waɗannan sakatarori da ciyamomi, da kuma kuɗi da aka bayar na ɗan shan ruwa, da kuma kuɗin namba na waɗannan mashina. A cikin mutane ɗaiɗaiku na gari kuma da aka ɗauko waɗanda za su samu wannan kaɓakin alkhairi, akwai waɗanda za su rabota da mashina, akwai waɗanda za su rabota da kuɗaɗe kamar 500,000, 300,000, 200,000, da akwai kuma waɗanda cikin waɗannan bayan Allah za su rabauta da filaye. Kamar yadda kuka sani, wannan ba wai bakon abu ba ne a wurin Honorable Hafiz Ibrahim Kawu. Lokacin da yake majalisa an same shi zakakurin dan majalisa ne, kuma ya kafa tarihin da ba a taba kafa shi a Tarauni ba, domin a cikin mazaɓunmu guda 10 babu mazaɓar da zaka je baka tadda aikinsa akalla guda biyar ba. Ba wai 'yan jam'iyyar mu kawai ba, 'yan jam'iyyar adawa ma sun jaddada wannan kuma sun tabbatar, domin aiki ne da yayi wanda zaka iya takawa, zaka iya tabawa, kuma ido na ganin sa ba tare da wani abu ba. Alhamdulillah, babu abin da za mu faɗa ma al'umma da yake bako wanda ba su sani ba. Ba akan kujera yake ba, amma tamkar kamar bai ma rasa kujerarsa ba.
Yaya Hassan Kundila na ba da saƙon tsohon wakilinsu Hafizu Kawu. Za mu ɗauki jawaban shugaban ƙaramar hukumar Kabo, Honorable Lawan Najume, wanda ke godiya a yayin taron buɗe masallacin Juma'a, wanda Mama Lulu Bintu Nasir ta gina a garin Gude.
Godiya a bisa yadda aka halarci wannan taro mai albarka na buɗe wannan masallaci da wannan baiwa Allah ta gina. Mu ne mata addu'a, Allah ya saka mata da alkhairi. Muna godiya a madadin al'umma na wannan gari da wannan karamar hukuma. Ita ma Allah Ubangiji ya bata masu yi mata wannan abin alkhairi da ta asasa. Kuma a matsayin mu na matakin karamar hukuma, muna kira ga wannan kwamiti na wannan masallaci su zo mu zauna in Allah ya kai mu ranar Litinin, domin yadda za mu kula da tsaftace wannan masallaci, mu ga inda karamar hukuma za ta shiga domin taimakon su wajen aiwatar da wannan aiki na alkhairi, domin wajen nan ya ci gaba da zama da wannan tsafta da aka yi shi. Kai ba za ka ce a Najeriya kake ba. Wannan masallaci an yi iya ƙoƙari. In Allah ya yarda, a madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa, za mu tsaya kai da fata ganin mun Tsaftace wannan waje, mun gyara shi, kuma mun riƙa kawo ziyara lokaci zuwa lokaci domin wannan waje ya tsaya a yadda aka yi shi.
Daga Honorable Lawan na Juman mun karɓi bakuncin Rabi Basar Daune, wanda ya zo yana bayyana cewa tsakaninsu da al'ummar Kumbotso godiya ce yadda suka ba su haɗin kai a lokacin da suka ƙaddamar da shugabannin jam'iyyar PDP na yankin.
Ya zama lallai mu 'yan karamar hukumar Kumbotso mu gode wa al'ummar karamar hukumar Kumbotso irin gangamin da taron al'umma suka yi jiya wajen kaddamar da shugabannin jam'iyyar mu ta PDP na mazaɓu guda 11, wanda al'ummar karamar hukumar Kumbotso suka fito suka yi kwai da kwarkwata suka mara mana baya. Sannan shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano, Alhaji Yusuf Ado Kibiya, wanda mataimakin sa ya wakilta, Alhaji Aminu Dan Iya, ya zama lallai mu gode maka, da kuma shugaban jam'iyyar PDP na Kano ta tsakiya, Honorable Kabiru Bello Dandago, irin yadda kuka yi jagorancin nan, muna fatan Allah taimake mu, taimaki jam'iyyar PDP daga sama har ƙasa.
Amma kana ji ana cewa jam'iyyar taku an gama yayinta, yanzu jam'iyyun da ake yayi daban.
A 2015 kake wannan magana, yanzu kuma kana 2025. Sannan kuma ya zama wajibi mu gode wa shugabancin jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Honorable Awal Uba Mai Kifi a ƙaramar hukumar Kumbotso, jagoran jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Fatu Uba Sa'ad, ya zama wajibi mu jinjina maka, musamman jagora matashi Honorable Abdul Hakim Musa, dangane da irin ƙoƙarin da kai wa jam'iyyar PDP, kuma da yardar Allah jam'iyya za ta saka maka.
Daga Kumbotsan ta su Rabi'u Basar Daune, Garzali Musa mai ɗawafi ne ya zo daga Tarauni. Yana cewa tsohon wakilinsu Honorable Hafizu Ibrahim Kawu ya yi ayyukan alkhairi, sai dai wakilcin da ya sanya ne rago.
Hafizu Kawu yau gashi ta tabbata wakilin da aka saka ike wakiltar bawan Allah nan a lokacin nan, ashe ɗaukar hakkin mu ike yi. Muka zo muka dinga faɗa da bawan Allah nan, ashe abun ba haka ike ba. Yau gashi ya fita ya bar jikinsa. Daga fitarsa ina gaya ma jiya Hafizu Kawu ya raba filaye, ko gwamnatin jiha sai haka, ya raba mashina wanda ba a san adadin su ba, gidaje wa al'umma ƴan uwanmu wanda muka gwagwarmaya. Ka ɗauko Abdulkadir Taguje daga mazaɓa Hotoro.
Wannan saƙon naka da wa kake?
Hafizu Kawu, a madadin ƙaramar hukumar Tarauni, ka yafe mana laifukan da muka yi maka. Ashe wakilcin da ka saka a baya ba wakilci ne na halak malak ba. Ai wakilin nasa shi ya san kansa. Ma yau da yanzu ka ɗauko su Yaya Hassan Kila, ka ɗauko su Usman Mike, su Mubarak da kuma Karibu, ina gaya ma mutane ne mutanen kirki wanda suka isar da wakilci. Yanzu yau sololi a Tarauni tun asuba ake zaga da motoci ake sauke su. Dan Annabi Muhammad, Hafizu Kawu, kai yafe mana.
Wani zai iya cewa kana ɗan jam'iyyar NNPP, wataƙila an cika maka jihu ne shi sa kake waɗannan batutuwa.
Ina so in gaya maka mu muka kawo Hafizu Kawu, kuma ja'ojin da yake ta goma shi ma mutane Hafizu suke yaba.
Garzali Musa mai ɗawafi na biya tashi siyasar daga dai yankin Taraunin. ‘'Yan Takai Organization magoya bayan Malam Nasir M. Ja'oji ne suka kai wa tsohon ɗan majalisar jiha kuma tsohon kwamishinan ayyuka na musamman, Honorable Kabir Muhammad Tarauni, ziyarar ban girma. Ga jagoran tafiyar Aminu Yahaya Shuwa zai faɗi makasudin zuwansu.
Alhamdulillah, wannan abu yayi kyau. Dama mu muna jiran wannan ranar saboda mai gidanmu mun san jagora ne, tsohon ɗan majalisa ne shekara 8, bacin nan kuma ya kwamishina, kuma yana cikin jagorori a ƙaramar hukumar Tarauni. Muna godiya da wannan karramawa da Malam Nasiru Bala Ja'oji yau mai gidanmu ya gayyace shi. Kuma muna neman goyon baya ga members a haɗu yanda gidaje kansu a haɗe suke zuwa suna kai ziyara gidan Malam Nasiru Bala Ja'oji. Mu ma mu haɗu mu je mu mara mai gidanmu baya.
Aminu Hayashuwa na rufe baki. Tsohon mamba a Taraunin kana tsohon kwamishina Honorable Kabir Muhammad Tarauni ne ya ɗora da yi musu lale game da furta jawabai na siyasa.
A siyasar yau APC ta haifi ɗa, ɗa na fita kunya, Malam Nasiru Bala Ja'oji. Ko ka ƙi ko ka so, irin gudunmuwar da yake bawa jam'iyyar APC a dai Kano yanzu, domin bawan Allah nan ya ba da gudunmuwa ma a ƙananan hukumomi 44 naira miliyan 2 2. Ya ba da empowerment na mutum 1,000 naira 50,000 50. Ya sai motoci guda 12, ya ba wa kowace mazaɓa mota guda ɗaya, an ba wa elders mota guda ɗaya, an ba wa caucus mota guda ɗaya. Ya sai motoci wanda ba su da adadi, ya raba wa mutanen 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano gabaki ɗaya. So haka muna masa godiya, muna masa fatan wannan abubuwa da yake, Allah ubangiji Allah ya ƙara ƙarfa masa gwiwa. Kuma hakika jagoran mu Baba Abdullahi Umar Ganduje ya haifi ɗa, Goggo ta haifi ɗa, sannan kuma shugaban jam'iyya ɗan sarki jikan sarki shi ma ya samu ɗa. Sannan in ka zo in karamar kuma Taroni, jagoran mu na APC watan Allah Tallami Ungwa shi ma ya samu ɗa a wannan karamar kuma. Kamar yadda ku zo don ku yi godiya gare shi, to ni ma a madadin jagoran mu Malam Salisu Sikir Takai muna godiya ga Malam Nasiru Ja'oji bisa irin tallafi da yake ba 'yan jam'iyyar APC a ƙaramar kuma Tarauni da kuma jihar Kano gabaki ɗaya.
Honorable Kabir Muhammad Tarauni kenan, tsohon kwamishina kuma tsohon ɗan majalisa a yankin Tarauni.
Har yanzu dai muna ɓangaren jam'iyyar ta APC, inda za mu kalli ziyarar da magoya bayan jam'iyyar suka kai wa tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Abbas Sani Abbas a yunkurinsa na kwance rigiza a sake sabon ɗauri domin zaɓawa Kano sabon ango a kakar 2027. A nan dai, ƙungiyar APC Loyalist da ke ƙarƙashin jagorancin Honorable Sani Lawan Jingau ce ta ziyarce shi, ga kuma Sani Lawan Jingau.
Alhaji Abbas Sani Abbas kai mutum ne mai mutunci, mai karamci, ko mutum ne mai amana, mutum da yake kai ɗan dangi, mutum da ka san mutunci, ka san martaba, ka san ya kamata. Muna masu tabbatar maka da ƙara jaddada maka cewa a tsarin siyasa da mu'amalar ni Sani Lawan Jingau da members ɗinmu da nake gabatar su akai, mun ci alwashi, mun ɗora ɗamara, duk abin da kace shine abin da zamu, duk gudunmuwar da kake so za mu bi ka, duk lokacin da kake son mu za ga mu a gaban ka, duk lokacin da kake so a tallata za mu tallata, duk lokacin da kake so a za mu yaya. Duk lokacin da kake buƙatar wani abu na wani ya zo a tsaya don kare kimarka, ko a faɗake, ko a zance, ko a kusa, ko a nesa, da ƙarfin wahidil ƙaharu za mu maka 100% kan jikin. Abubuwan da ake yi mun sani, media tana matuƙar muhimmanci, shi yasa muke bata muhimmanci. Maza abubuwan da muke watsawa a social media da link ɗin harkoki na media na rediyo wanda yake kullum shine aman mu, shine dalilin da yasa an gaya ma matsayin mu da irin abubuwan da muka yi a cikin harkokin siyasa. Muna masu tabbatar ma da ƙarfin ikon Allah za ka yi farin ciki idan ka haɗa mu'amala da mu, za a samu sayan an haɗa mu'amala da mu, domin me ba mu san tsoro ba.
Honorable Sani Lawan Jingau na yi da jawabi. Tsohon kwamishina Honorable Abbas Sani Abbas ne ke aika saƙo da manyan baƙi na siyasa, yana cewa da yardar Allah shirin da suke yi, akwai alamun cewa haƙansu zai cimma ruwa a 2027.
Abubuwan da muka je Allah ya tabbatar da shi, yanzu da yadda Allah za mu ninka ninkin ba ninkin. Lokacin da muke yawo mota huɗu, mota uku, mota biyar, ana mana dariya. Mutane suka zo ka ce kai kana bin wannan mutum ba za a bashi takara ba. Gashi yanzu Allah ya sa shi ne gwamna. To ya manta yadda muka jiya, yanzu ma shikenan za mu sake lalubowa. Da yadda Allah mun sa sunan Allah mun fara da shi, kuma da yadda Allah sa ta mu ce. Wanda ko yanzu abin da muka gani, waya da muke karɓa, mutane da suke son zuwa, ba abin da za mu yi Allah sai mu yi Allah godiya. Duk dan Jingau, duk dan Sabon Sara, duk dan Sudawa, duk dan Gyaranya, ɗan uwana ne. Nan gidanku ne, in ka yarda gidanku ne, in ma baka yarda ba gidanku. To wannan shine, saboda ka za mu haɗu mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu zo mu ci gaba da yin abu. Wancan yara da suke ta haushi, ƙyale su muka suna zagin kansu. Wani ya ce an baka mota, sai ce mota ta nawa ce? Ya zagi kansa. Kuma abin da suke so ba za su samu ba. Ba wai baki nake musu ba, a'a, sanin can ne. Ni zan so a ce su samu din, tunda yunwa suke ji. Amma aka ce daga na gaba kan ga zurfin ruwa. Mu da muka yi musu kabakin arziki, suka yi mana kabakin tsiya, saboda mu arziki muka gata shi muka bayar, su kuma abin da suke da shi shi suka bamu. To wannan ya isi mutane su alƙalanci.
Honorable Abbas Sani Abbas na aika saƙo da manyan baƙi. A nan kuma hadimi na musamman ga gwamna kan harkar ilimin makiyaya, Honorable Sani Yalo Gurjiya Bunkura ne ke ba da shawara ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf akan ya dakatar da biyan kuɗin tsaffin kansiloli.
A yanzu a cikin jam'iyyar APC akwai ƙungiyar Sale Kala Kawo, akwai ƙungiyar Aminu Black. Mai girma kotun koli Alhaji Sunusi Siraja Kwankwaso, Allah ya saka da alkhairi. Mu ma a yanzu mun kirkiri wannan sabuwar ƙungiya don mu kare mutuncin zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a ƙarƙashin shugabancin Alhaji Labaran Bage da shi da jagoran ƙungiya Alhaji Shamsu Kura, wakilin talakawa. Mai girma zababben gwamna, muna ba da shawara a matsayinka na gogaggen dan siyasa wanda yake ka san yan wanki da guga, ka san masu olsa irin ta siyasa. Wannan abu da aka ɗauko na za a biya tsofaffin kamsuloli kuɗin su, a dakatar da wannan abin. Mai girma gwamna, kamsulolin nan ba jihar Kano suka yi wa aiki ba, APC suka yi wa aiki, Ganduje suka yi wa aiki. Ganduje ije ibiya su. Ba na rantsuwa a kafafen yaɗa labarai, amma ina so in tabbatar maka ba su so ka zama gwamna ba, Gawuna suka so ya zama gwamna, kuma har yau yan APC ne. A fito a taimaki yan jam'iyyar NNPP. Biyan yan fansho kawai ya ishe ka, mai girma gwamna, domin su suka yi wa jihar Kano aiki. Kuɗin da aka ɗiba naira miliyan 30 aka bai yan ƙungiyar su Alhajiji na Goda, a ɗebi kuɗin nan naira miliyan 30 a bai yan ƙungiyar Shamsu Kura wakilin talakawa da shi da Alhaji Labaran Bage, shikenan kurun kus an kawo ƙarshen wannan rigima.
Honorable Sani Yalo Gurji yana ba da shawara ga gwamna. Sai ga shugaban APC Media Forum Honorable Sala Kala Kawo ya shigo yana cewa zai ja hankalin gwamnatin Kanan tunda basira ta ɓace mata.
Duk duniya ban taɓa ganin inda ake bin titi ana yi masa screening ana yi masa fenti ba sai a jihar Kano. Maimakon zo su yi amfani da wannan ma'aikata ta Karma da take akwai ƙwararrun ma'aikata da suka yi aiki a wannan ma'aikata suka tafi. Idris Wada Sale sai da ya samu ma'aikatan nan ya zaunar da su, ya yi musu bita, suka koyi aikin da ko babu MD a wannan ma'aikata ko babu wannan DBD din a ma'aikatan nan za su iya riƙe wannan ma'aikata. Amma bisa zargi da suka zo sai suka tarwatsa ma'aikatan. Abin da muke zargi wasu ma kamar kore su aka yi daga aiki.
Ma yi wa titi fenti sai ya zamo laifi tunda magana ce ta an kammala shi kuma akwai buƙatar a gyara.
Ba a mai da hankali gurin yi wa jiha aiki ba, a zo a ce ana yi wa titi fenti. Yanzu duk arewacin Najeriya babu jihar da ta zama kazama gurin zubar da shara a cikin gari.
Wannan ba laifin mutane ba ne ba tunda duk ƙarshen wata ana yin tsaftar muhalli.
Lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da gwamnati ta jajirce ta tsaya tsayin daka an samu wannan badakala ta magana shara. Maganar da muke yi wa al'ummar jihar Kano cewa su bi gwamnatin jihar Kano su tilasta mata ta ɗauki shawarar magabata, domin irin su Idris Wada Sale su suka zauna suka yi amfani da ƙwarewa da ilimi aka tsamo ma al'ummar jihar Kano kitse daga cikin wuta. Amma wannan gwamnatin sai a ɗauki maɗinki sai a kai shi gurin su, sai a ɗauko mahauci sai kuma a kawo shi gurin da zai yi saƙa. Wannan ba daidai ba ne.
Honorable Sale Kalakawan na ficewa, shi ko miji Sigam Jingau cewa yake yi duk hamayyar mai hamayya. Ya tabbatar cewa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yana yin abin da ya dace, ko da dai amma.
Duk adawa mai adawa ya tabbatar da cewar Alhaji Abba Kabiru Yusuf yana yin aikin da ya dace. Sannan ƙungiyar mu ta NNPP Kwankwasiya Media Forum, Alhaji Labaran Bage shine halittaccen shugaba, kuma Shamsu Kura wakilin talakawa shi yake jagorantar 'yan media a jihar Kano.
Ya za ka kuma da waɗanda suke shugabancin ƙungiyar?
An dakatar da su sakamakon zarge-zarge da ake yi musu na karkatar da haƙƙin 'yan ƙungiya na naira miliyan 30 wadda har yanzu sun kasa kare kansu. Shi yasa muka dakatar da shi Nura Bakonkwashe, muka tabbatar da Alhaji Labaran Bage a matsayin shugabanta.
To amma kuma a gaban ku suka rarraba kayayyakin da suka siyo da wannan kuɗi ko?
Mai girma gwamna ya baya ai kuɗin mota a sha ruwa, wanda zai ƙara jari ya ƙara jari. Wannan abin da suka yi ba da yawun 'yan ƙungiya ba, shi kansa Alhaji Jina Goda an dakatar da shi daga kiran kansa a matsayin jagora.
Amma irin wannan abubuwan da kuke kuna ganin zai haifar da ɗa mai ido a ita kanta kwankwasiyar taku?
Shi zawa'i jiya jiyan nan izo kwankwasiyan nan. Wajibinka ne ka zauna ka bi layi ka bi shugabanni na gari. Don haka a matsayin mu ne ƙungiyar NPP Kwankwasiya Media Forum muna jaddada goyon bayan Alhaji Shamsu Kura wakilin talaka da mai girma Malam Labaran Bage ciyaman.
Majisigam Jingau na nuna yatsa sai ga shugaban ƙungiyar tsaya da kafar ka saki mutum ka kama Allah. Alhaji Sani Makale Kura mai tafiyar sa'ar nan ya sauka domin aika tambayarsa ga tsohon gwamna Kwankwaso.
Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, kai kake maganar a baya cewar duk wanda ya ce zai zaɓi jam'iyyar APC a 27 to ka tabbatar da cewa wannan mutumin yana da larurar hauka. To yau ga ka mun hango ka kusan abila a zargi da muke magana ta nisa zaka dawo jam'iyyar APC. Muna tambaya ga mutanen jihar Kano, wannan kalma da ta faɗa to me yake nufi? Wannan jam'iyyar ta NNPP mai littafin tafiya ce ta motar haya, kamar inda mai girma gwamnan jihar Kano ya ce ya rasa wanda zai ba amana, shi ne muka tabbatar da cewa jirgi ya busa begilan. Muna tabbatar da mutane shi ma ya kusa sauka.
Ya je ina kenan?
Duk abin da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano yanzu ya zo ya gaya Injiniya Abba Kabir Yusuf sai ya tsaya ya nazari. Da an magana zai ce approve, amma yanzu sai ya tsaya ya jinjina magana, kamar inda kullum Abdurrahman Kawu Sumaila yake cewa alkawari fa yana da girma. Irin wannan maganar ta fara shiga kunnensa. In kun da jam'iyyar APC muna nan muna zaune muna jiran ku.
To kun yadda kenan za ku yi musu biyayya?
Abin da Musa Ilyas Kwankwaso yake faɗa a 27 baka san da wa za ka yi siyasa ba. Dole mutanen jam'iyyar APC nan sai kun tsaya kun gyara.
Su gyara kamar ya?
Mutanen nan idan suka shigo jam'iyyar APC, Injiniya Abba Kabir Yusuf dama ai gwamnatin tana son sa, shine ya tsaya yake ta daƙile daƙile dole.